Abin ya ƙi ga macuri, wai buzuzu ya samu ɗanyen kashi, in ji masu iya magana. Tsohon shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa Ralph Nwosu ya ce daga cikin makircin gwamnatin APC domin wargaza tsarin haɗaka har da ta yin kujerun minista uku da aka yi masa don kurum ya ɓata ruwa ba don a sha ba.
To idan har an shirya ne domin a ƙwaci ƙasar, ya kamata akwai mutanen da ya kamata a je a zazzauna da su. Idan ba su haɗa kai ba, wallahi tallahi arewa muna cikin garari da ƙalubale.
A yayin da tsohon gwamnan jihar Borno Sanata Ali Modu Sheriff ke cewa daga nan zuwa kowane lokaci Peter Obi zai koma jam'iyyar PDP. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ADC na ƙasa ya ce wannan zance zuƙi ta mallace, babu wani dalili da zai sa Peter Obi ya yi kuskuren sake zira hannunsa a ramin maciji.
The information available to me is that any moment from now, Peter Obi will go back to PDP.
Peter Obi, more than anyone else, knows that he cannot take the risk of going to the PDP.
Ai tukun siyasa ne, ko ba yau aka fara ba. Kana dasa mutanen ka su maka aiki, ko yadda ko kai yadda, wannan shine zahiri, kuma 'yan Najeriya suna Allah wadai da wannan ɗabi'a.
Bankadar Omoyele Sowore dangane da tsarkin madugun Kwankwasiya da ikirarin kishinsa na talakawa ta sanya masu hamayya da shi zuba ruwa a ƙasa su sha sakamakon bayyanar gaskiyar da suka ce sun daɗe suna gaya wa makafi.
Wannan fa magana da soyayya yake, ba a ce fa a Dubai ba, ba a ce a India ba, ba a ce a Morocco ba, ba a ma shigo Kano ba, wannan iya Abuja. Waɗanda Allah ya sa idan su ɗaya abu ɗaya ke idan ne ɗaya manne, gashi nan yau dai ƙarshen tuka tiki tik.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Da alama dai sabuwar takaddama ta ɓarke a tsakanin gusoshin mulkin Najeriya dangane da zargin fifita yankin kudancin ƙasar nan fiye da arewa daga shugaban da ke mulki Jagaban Bola Ahmed Tinubu, wanda taron masu ruwa da tsakin yankin a Kaduna ya sake fito da wasu ayoyin tambaya. Tun da farko dai takaddamar ta biyo bayan kiran da Sanata Kwankwaso ya yi ne cewa bai kamata shugaba Tinubu ya riƙa dunkofar da yankin arewa yana fifita kudu a wajen ayyukan raya ƙasa ba. Dalilin wannan, kamar yadda aka ji a shirin mu da ya gabata, jigajigan siyasar arewa sun haɗu a Kaduna ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta arewa, kuma sun kaɗa ƙuri'a ta gamsuwa da goyon bayansu ga shugaba Tinubu tare da fayyace ribar da arewan ta samu a dalilin mulkinsa. Sai dai kuma a wajen ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan arewa, wato Arewa Consultative Forum, duk waɗancan kalamai ta gina ne bata shiga ba. Hasali ma ko da a kunshin kasafin kuɗi an san cewa bambancin a bayyane yake kan yadda gwamnatin Tinubu ta wofantar da arewa. Shugaban kwamitin amintattun ƙungiyar ta ACF, Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse, shine ya tabbatar da wannan, inda ya ƙara da cewa lallai akwai buƙatar gyara a game da wannan kuskure tun kafin lokaci ya ƙurewa gwamnati. Wasu daga cikin masu tsinkaye game da mulkin Najeriya suna ganin koma menene gwamnati za ta yi a yanzu, ruwa fa ya riga ya ƙare wa ɗan kada. Kurin magana ce ta lokaci, 'yan Najeriya za su sama wa kansu sabuwar mafita, a yayin da masu kare gwamnatin kuma ke ganin cewa iya ƙoƙari fa shugaban ƙasa yana ƙoƙari, kawai dai a wajen ɗan hamayya ko ruwa ka faɗa sai ya ce kata da ƙura. Ta yiwu dalilin kenan da ya sa jam'iyyar ta APC ke ci gaba da yin mamaya a jihohin Najeriya daban-daban, wanda ake ganin sauyin sheƙa har ma daga gwamnonin jam'iyyar PDP da suke komawa cikin APC, ko dai don neman mafita ko kuma don gudun kada PDP ta ƙarasa rushewa tare da su. To amma a wasu kalamai da tsohon gwamnan jihar Borno Sanata Ali Modu Sheriff ya yi lokacin tattaunawar da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, ya ce waɗanda suke cikin jam'iyyarsa ta PDP a baya da suka koma ADC don yin haɗaka zai yi wahala kansu ya haɗu, domin dukkaninsu suna da buƙata iri ɗaya wacce za ta iya raba kansu idan lokaci ya yi.
Who are they? They are about three or so that looking for president. Atiku Has been a vice president of Nigeria.
Sanata Ali Modu Sheriff ya ce wai su wane ne ne ke jagorantar shirin haɗakar? Manyan su dai mutum uku ne. Atiku Abubakar ya yi mataimakin shugaban ƙasa, a yanzu babu kujerar da za ta burge shi idan ba kujerar shugaban ƙasa ba. Peter Obi shi ma ya yi takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour, wadda zai yi wahala ya yarda da wata dama ba ta takarar shugabancin ƙasa ba. Idan baka sani ba, bari in gaya maka, a iya bayanan da na samu a halin yanzu, daga nan zuwa kowane lokaci Peter Obi zai dawo jam'iyyar PDP ya yi takarar shugaban ƙasa, wanda wannan lissafi zai bar jam'iyyar ADC da iya Atiku Abubakar da Amaechi.
That leaves Vice President Atiku and Amaechi.
Sanata Ali Modu Sheriff kenan, tsohon gwamnan jihar Borno. Sai dai kuma waɗannan kalamai nasa na zuwa ne a gabar da tashar talabijin ta Arise ta yi tattaunawa ta musamman da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta ADC, wato Bolaji Abdullahi.
Peter Obi is in the coalition, regardless of what anybody else is saying.
Bolaji Abdullahi ya ce ko ma me mutane za su faɗa, bari in gaya maka gaskiyar zance, Peter Obi yana cikin 'yan gaba-gaba a tsarin haɗaka, kuma a yadda jam'iyya mai mulki ke farautar sojojin haya a jam'iyyun hamayya domin ɓata ruwa ba don a sha ba, shi kansa Peter Obi ya sani cewa ba zai taɓa ɗaukar kasada ta yin kuskure na sake komawa jam'iyyar PDP ba. Bari in baka misali, lokacin da tsohon gwamnan Delta Ifeanyi Okowa ya koma APC daga PDP, waye ya karɓe shi? Ministan Abuja Nyesom Wike, wanda kuma kowa ya sani cewa ɗan jam'iyyar PDP ne. Gwamnoni da jigajigan jam'iyyar PDP da dama suna ta ficewa suna komawa APC. Da yawa yawan su sun bayyana cewa saboda PDP ta rasa alƙibla, wanda ko ƙuri'a zaka kaɗa ga 'yan Najeriya a yanzu ka tambaye su cewa wace jam'iyya ce ke da ruhin hamayya da ƙalubalantar gwamnati, ko shakka bana yi amsar da zaka samu ita ce jam'iyyar ADC.
I have no doubt in my mind that the answer will be ADC.
Mr. Bolaji Abdullahi kenan, mai magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya. Abin tambaya a wannan gaba shine, shin jigajigan PDP ba za su iya zama a jam'iyyar su su ɗinke barakar da ake gani ta hana ruwa gudu ba, sai sun tsallaka wasu jam'iyyun sannan za su iya kawo gyara? A tattaunawar da muka yi da Dr. Aqilu Sani Indabawa, jigon siyasar nan na Arewa, ya ce matsalolin PDP fa a bayyane suke, kuma duk duniya babu mahalukin da zai iya gyara su.
Wiken nan ya hana jam'iyyar PDP ta kafin a jiharsa. Shi da 'yan ƙungiyarsa G5, su Ortom, su Ikpeazu na Abia, su Ugwuanyi na Enugu, suka haɗu gaba ɗaya su Seyi Makinde, kowa ya sani, suka yi Tinubu banda Ortom da ya fita Obi. Ya ilahi, yaya za ka yi? Kana jam'iyya, ana kamfen, wanda suke da wasu ne jam'iyya suna yaƙar jam'iyyar, aka zo zaɓe suka zaɓi abin da suke so saɓanin abin da jam'iyya ta tsaya. Kuma a dawo bayan an faɗi zaɓe an ba wa ɗaya daga cikin shugabanninsu minista na gwamnatin jam'iyyar APC da kai haka, kuma jam'iyya ta kasa cewa ehin a ladabtar da wanda ya ba daidai ba. Ta ina za ka gina jam'iyya? Wannan jam'iyyar ita ce kake da zaton za ta iya yin adawa da gwamnatin APC? Ai wani sashi ne, ya zama wani reshe na jam'iyyar APC. Wike ya fito ya faɗa, idan zaɓen 2027 ya so, dole a goyi bayan Tinubu, kuma zai fita da PDP ba. To idan na PDP zan goyi bayan Tinubu, duk ɓarnar da yake ɗin nan da kuma kabilanci da yake da ƙoƙarin kai da al'umma da raba kan al'umma da yi, to me amfani zama na PDP? Ta yi me in dai za ta yi rashin APC? Dan me je APC sun katse mana? Dan me wanda zai kai da ta baya fage? Ai in zan shiga APC zan fita kai tsaye.
Amma a tunanin Dr. Akil Indabawa, kamar inda ka faɗa, idan har aikin zai yi wa jam'iyya mai mulki, gashi duk da minista ne a cikin gwamnati, zai iya ficewa daga PDP ya shiga APC kai tsaye ya ci gaba da uzurinsa. Wace hikima ce tattare da a barsa a jam'iyyar PDP a ci gaba da
Tuggun siyasa, tuggun siyasa. Ai sai sa sun Lami da Tambuwal suka ce su ma za su yi abin da Wiken yayi, mu ga wanda ya ɗaga kara. Ai tuggun siyasa ne, ko ba yau aka fara ba. Kana dasa mutanen ka su maka aiki, amma abin da aka saba da shi ta ƙarƙashin ƙasa ake yi. Wannan ne karo na farko da na sani mutum yana jam'iyya kuma yana wa jam'iyyar da ake adawa da ita aiki, kuma baya ɓoyewa, kuma ya fito ƙarya ya faɗa, kuma ya ce duk wanda ya isa ya ce kulu a ce cas, kuma a kasa cewa cas.
Amma a cikin duk abubuwan da suka faru, Indabawa, babu wani guri da ka gano cewar eh lallai akwai sakaci ko laifin shi kansa Atiku wajen watsewar jam'iyyar?
Ba magana Atiku nake ba.
A'a, ai magana muke na lalacewar Maganar lalacewar jam'iyyar.
Ai ba magana Atiku ake ba. Ai ba, a'a, ba magana Atiku ake ba. Ai magana ake.
Amma a matsayinsa na wanda yawa jam'iyyar takara har sau biyu, ba za a kalli inda ya taka rawa ba wata matsalar jam'iyyar ita ma?
yanzu Ba ai Atiku dan adam ne kamar kowa, za ka rasa kurakuransa ba. Ai dan adam ne shi kamar kowa.
Da ruwa da tsaki a jam'iyyar, babu wani guri da ka gano yayi sakaci shi ma ko ya haifar da matsala samun wannan matsala?
Sai an gaya In aka gaya mun, aka kawo hujja, sai in karɓa.
Amma dai kai baka gano ba.
Amma a yadda ni na ga ya ka taho tafiyar, Na gaya maka sulhun farko, ina cikin wakilai uku da Atiku ya tura a yi sulhu. Daga wannan zaman, kai yanzu na baka labari, duk mai hankali ya ji wannan labarin ai ya san cewa Wike ba ne da sulhu yake ba. Daga wannan ai ka san ƙarya Wike yake, da kuma su Damagun ƙarya suke, ba sulhun suke so ba, ko ba so ake a gyara jam'iyya.
Amma shi Damagun kwanakin baya ya zo har yayi kamar tsinuwa ma ko Allah ya isa cewar ana danganta shi da yi wa jam'iyya mai mulki aiki. Kuma shi tun da yake bai taɓa yin irin wannan tsari na cin amanar
Dan uwa dan uwa, ai yanzu akwai hanyoyi da dama da mutum zai yi abu ba tare da ya fito kai tsaye ba. Umar abokina ne, ya yadda bai yadda ba, yadda yake tafi da jam'iyya, yana jam'iyyar tana wa APC aiki ne. Ko yadda ko kai yadda, wannan shine zahiri, kuma 'yan Najeriya suna Allah wadai da wannan ɗabi'a.
Dakta Akilu Sani Indabawa kenan, jigon siyasa a jam'iyyar haɗaka ta ADC daga shiyar Arewa. Samun tabbacin wannan magana dai, tuni aka jiyo tsohon shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa, Mr. Ralph Nwosu, na bayyana cewa a kullum jam'iyyar APC mai mulki ba ta da burin da ya wuce kitsa fitina tare da haifar da baraka a tsakanin gaggan masu hamayyar waɗanda suke shirin ƙalubalantar ta a zaɓe mai zuwa, kuma a dalilin hakan tana wuce makaɗi da rawa. Ralph Nwosu ya bayyana hakan ne a lokacin taron kwamitin kolin jam'iyyar ta ADC, gabar da ta miƙa ragamar shugabancin ta ga Sanata David Mark, inda ya ce manyan kusoshin mulki a wannan gwamnati sun yi masa alkawarin kujerar minista har guda uku, ya zaɓi ɗaya sannan ya kawo mutane biyu da yake so a ɗora su a wannan kujera, amma fa domin ya kassara shirin ɗaukar ADC a matsayin jam'iyyar haɗaka, wanda shi kuma ya ga cewa Najeriya ce a gabansa, fatan gobe mai kyau shine a zuciyarsa, dalilin hakan ya yi watsi da wacar buƙata. Ralph Nwosu ya kara da cewa ba zai yiwu Najeriya ta tsaya a tsarin mulkin jam'iyya ɗaya tilo ba, idan har suka amince da wannan sun rusa duk ƙoƙarin da aka yi na ganin cewa ƙasar nan ta koma kan tafarkin mulkin demokradiyya. Kuma dalilin wannan mataki, yanzu jam'iyyar ADC ita ce babbar jam'iyyar hamayya a ƙasa wacce take da sanatoci 28 da wakilan majalisar tarayya sama da 60, kawai lokaci take jira ta ɗare gadon mulki. To amma Nwosu bai gushe ba sai da ya fayyace irin makircin da gwamnatin APC ke ci gaba da shiryawa domin ganin ta hargitsa gidajen hamayya, kuma ya ce sun shirya fuskantar kowane irin ƙalubale domin ceto mutanen Najeriya daga kangin bauta. Ga dai matashin ɗan siyasa Nafi Usamatu Kogga.
Wannan halin da ake ciki fa, kalubalen dir akan arewa ne, kuma makircin da Tinubu yake shiryawa a ƙasar nan, yake shiryawa arewacin Najeriya. Kamar yadda kullum na sha gaya maka cewa babbar matsalar mu a ƙasar nan su ne sarakunan mu da malaman mu da gwamnonin mu. Kaga wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC, kamar yadda shi shugaban jam'iyyar ADC ya fidda wannan zargi cewa an mai tayin minista ko a ce tayin ministoci akan ya tarwatsa wannan tafiyar. Ai a jiha ta Jigawa, su wakilan ADC din wanda suka dawo yanzu, ai har sun je sun yi hand over da tsofaffin shugabannin jam'iyya na ADC. Ƙarshe aka zugo su, suka ga abin zai zama rigima, suka ce sun mayar wa da ainihin shugabannin ADC ɗin da suka tara a ciki, suka mayar musu da wannan shugabanci. Saboda haka wannan tsofaffin shugabannin ADC, dama gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu za a yi ta shirya musu makirci iri-iri, musamman su wa'annan jagororin irin su Atiku Abubakar, irin su El Rufa'i. To idan har an shirya ne domin a ƙwaci ƙasar, ya kamata akwai mutanen da ya kamata a je a zazzauna da su. Idan ba su haɗa kai ba, wallahi tallahi arewa muna cikin garari da ƙalubale. To dole jam'iyyar ADC sai sun yi taka tsantsan. Idan wancan shugaban jam'iyyar bai karɓi wancan tayin da aka yi mai na ministoci ba, to za a bi ta ɓangaren sakatarensa ko kuma za a bi ta ɓangaren wasu esco ɗinsa. A ƙarshe ma gwamnatin Tinubu yadda ta ƙware, kamar yadda ta kai jam'iyyar adawa ta PDP ƙasa, to za su bi ta ƙasa, za su murƙushe shi. Za a kai ƙarshe za a sa wasu su kai shi shugaban kotu, su ce ma ba su yadda da shugabancinsa ba. A ƙarshe gwamnatin tarayya ta ba su goyon baya su yi winning a kansa, jam'iyyar ta lalace a haka. Wannan shine abin da zai iya faruwa.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Mu koma kan batun tonan sililin nan da ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore ya yi dangane da tsarkin siyasa na madugun Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da a kullum yake cewa yana yin siyasa ne domin talaka. Bayan fitar kalaman Sowore, masu hamayya da Kwankwaso suna ta murna da aka samu gaskiya ta fara yin halinta. Daga cikinsa a yau akwai Honorable Musbahu Atanda.
Shi yasa abin da muke faɗa, tun da kake baka taɓa.
Ji an ce gaskiyar mutum ta kare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta kare. To yau gashi abin da muke gaya waɗannan mutanen da suke kiran kansu da makafi, waɗanda ba sa ji ba sa gani. To yau waɗanda suke ji da gani irin su Sowore sun fito sun yi bincike, sun binciko madugun ɗariƙan nan ta Kwankwasiya ya samu abin da yake fiye da samunsa, ya mallaki manya-manyan kadarori. Yau a birnin Abuja ana maganar gidaje da manya-manyan hotel. Na gani na faɗa, gashi nan duk an buga a jaridun nan cewa Sowore ya tabbatar da na Kwankwasa ne. Kuma abin da muke gaya mutane, dukkanin lokacin da mutum zai zo ce shine dan kishin ƙasa ko talakawa ko wani abu, jama'a kuna ji muna gaya muku cewar ba gaskiya bane. To yau gashi Allah ya nuna mutanen da suke hana mutane yin arziki, su ce sai su kadai suke da buƙatar su ga sun zama wasu. Yau ka duba ga abin da ya sami mu a jihar Kano, muna kasuwanci, Kano cibiyar kasuwanci, aka rurusa mutane, aka kakkarya su. Yau ka je ka gina kan kaiwa kanka investment, kaiwa kanka gata. Wannan fa magana da soyayya yake, ba a ce fa a Dubai ba, ba a ce a India ba, ba a ce a Morocco ba, ba a ma shigo Kano ba, wannan iya Abuja. Don haka muke gaya mutane, ku san mutanen da suke kishin ku, suke ƙaunar ku, suke tare da ku. Saboda haka muke so mu gaya muku da yan Kwankwasiya, musamman kafin nan waɗanda Allah ya sa idan su ɗaya abu ɗaya ke idan ne ɗaya manne, da ku yi hankali ku fita daga cikin wannan igiyar zato da waɗannan mutane suke nuna muku su yan gangancin gangan. Wannan lokacin ya riga ya wuce. Ko muna so mu gaya muku yan Kwankwasiya, dukkanin mutanen da suka shirya ba da raddi ko suka zo su yi magana, to ku zo da hujja, kar ku zo da zagi ko cin mutunci ko zin zarafi. Yadda Sowore ya zo da hujja, ko ba ku zo da hujja ta cewar ba haka bane. Amma na abu ya tabbatar da cewar jihar Kano mutanen da suke tare da ku sune mutanen da suke riƙe muku amana, suke ganin mutuncin ku, suke so su haɓaka kasuwancin ku. Wannan abu da Kwankwaso ya zo yayi, gashi nan yau dai ƙarshen tuka tiki tik.
Honorable Musbahu a tanda kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Tun da yake mun shigo kanan, bari mu yi ratse zuwa ƙaramar hukumar Tarauni, wadda muka ji shugabancin APC na mazaɓar Daurawa ya rubuta takardar ƙorafi zuwa ga shugabancin jam'iyyar na jiha game da wasu halayen rashin kishin jam'iyya da kakakinta na jiha Ahmad Aruwa ke nunawa. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na mazaɓar Daurawa Awwal Hassan shine ya karanta wannan ƙorafi.
Korafi na farko, kakakin jam'iyyar APC na Honorable Aro yana bujiro da abubuwan da za su raba kan jam'iyyar tare da zubar da kima da daraja ta jam'iyyar APC a matsayinsa na wanda shine kakakin jam'iyyar na jiha. Korafi na biyu, yana ɗaukar layi da tallata ɗan takara a matsayinsa na wanda yake riƙe da mukamin kakakin jam'iyya, wanda shine mai magana da yawun jam'iyyar, wanda kamata ya yi yake kiran 'yan wasu jam'iyyar su shigo cikin jam'iyyar APC, ba yake tunzura wasu da kawo rarrabuwar kai ba, ba tare da tallata ɗan takara wanda zai iya jawo jam'iyyar matsala, duba da hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ba ta ba da tamar tallata ɗan takara ba a yanzu, wanda haka ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa da kundin jadawalin zaɓe na hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC da kuma kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC. Ƙorafi na uku akan kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano Ahmad Aruwa, mazaɓa in muka kira shi taro na jam'iyya baya zuwa, kuma baya ba da uzurin rashin zuwansa a matsayinsa na PRO na jiha. Muna ganin ba daidai ba ne kakakin jam'iyyar mu mai albarka ta APC ya zama MC a tarurrukan da bai shafi jam'iyya ba, ma'ana wajen taron da ba jam'iyya ce ta kira ba. A matsayinsa na mai magana da yawun jam'iyyar APC, zai jawo jam'iyya ta yi wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da kuma ƙasa laifi, kuma a kalli jam'iyya matsayin wacce ba ta bin doka. Sannan kuma abin da yake yi ya yi karo da yunkurin samar da zaman lafiya da sulhu tsakanin 'ya'yan jam'iyya, wanda muna sanar da kwamitin da uwar jam'iyya ta kafa don samar da daidaito ga 'ya'yan jam'iyyar APC. A bisa wannan dalili ne muke so jam'iyya ta ɗau hukunci a kansa, ko kuma ta ba mu dama mu a mazaɓance shugabanni mu ɗauki hukunci a kansa daidai da waɗannan laifuffuka da ya aikata.
Bayan gabatar da wannan korafi, shi ma mukaddashin shugaban jam'iyyar a mazaɓar ta Daurawa Alhaji Murtala Ɗanladi ya bayyana yadda suka karɓi wannan koke domin miƙa shi ga uwar jam'iyya ta jiha da nufin ɗinke barakar da tukunnu.
Mun samu korafin cewa da akwai kakakin jam'iyyar APC na Kano State Ahmed Aruwa, wanda yake ƙoƙarin ya kawo mana rarrabe-raben kai a mazaɓar Daurawa. A nan ne muke son mu ja hankali da cewa mu jam'iyyar APC tsintsiya ce maɗaurinki ɗaya. Har yanzu muna tafiya ne da yawu guda ɗaya. Jam'iyyar APC ita ce farko kafin kowa. A nan ne muke son mu ja hankalin 'yan jam'iyyar APC a ko'ina suke a mazaɓar Daurawa cewa mu tsaya mu haɗa kafafunmu waje guda, sai abin da jam'iyya ta state ta kawo mana shi za mu yi amfani da shi. Duk wanda muka ƙara samunsa da tallan wani ɗan takara wanda a matsayinsa na shugaba a state ko kuma a local government ko kuma a mazaɓa, to za mu ɗauki mataki a kansa. A nan ne muke Roƙon shugaban jam'iyyar APC na Kano State, ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas, cewa ya duba akan wannan takarda da muka kai masa, ya yi adalci a cikin lamarin.
Honorable Murtala Ɗanladi kenan, muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC a mazaɓar Daurawa da ke jihar Kano. Yanzu sai wasikar Man Imalu, wanda wannan karo ya zo a fusace, idanunsa sun kada sun yi ja, sallamar ma a ciki ciki ya yi ta, kurum ya miƙo takarda ya juya abinsa. Man Imalu dai a sakin layi na farkon wasikar tasa ya ce, "Assalamu alaikum, taken wasiƙa ta a yau shine da biyu wai kilaki ta taka matar aure. Ashe dai abin da magabata suka daɗe suna gaya mana game da jagoran babbar taraka haka lamarin yake. Ƙuruciya ce ta hana mu karɓar gaskiya tare da yin aiki da ita." Man Imalu ya ce, bari dai na daina kauce-kauce na fito muku a mutum. Jagoran babbar turaka, saba layar rantsuwar da ka yi akan mulki bata yi mana rana ba, domin aikin farko da ka gagara yi shine kare rayuwa da dukiyoyin jama'a. Kuma abu mafi ciwo, gabar da ka gaza wajen kare rayuwarmu, a wannan gaba ka je kake shagali da murna saboda 'yan wasan ka sun samu nasara, har ma da yi musu kyaututtuka masu gwaɓi da suka ba wa kowa mamaki. Man Imalu ya ce idan ba ku manta ba, a shekaran jiya ne babbar tawagar 'yan wasan wannan babbar turaka tamu a ɓangaren mata suka ci nasara a wasan da aka yi na cin kofin wannan nahiya can a Maroko. To dai a dalilin wannan nasara, shugaban da kansa sai da ya yi wa mutanen ƙasa jawabi na musamman mai kunshe da muhimman kyaututtuka guda uku ga tawagar 'yan wasan da kuma masu horar da su. A lokacin da yake jawabi ya ce, "Na karɓi wannan kofi a madadin 'yan ƙasata, kuma zan ce muku mun gode da wannan ƙwazo. Saboda haka na karrama 'yan wasan da masu horar da su 11 da lambar girmamawa ta Officer of the Order of the Niger, OON." Malam Imalu ya ce shugaban fa bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da cewa, bugu da ƙari na bayar da umarnin a baiwa dukkanin 'yan wasa da masu horar da su gidaje masu ɗakuna uku uku a Abuja. Daga nan ne kuma shugaban ya sanar da baiwa 'yan wasan 24 kyautar tsabar kuɗi har dala 100,000 kowannensu, kwatankwacin naira miliyan 150 kenan kowanne mutum ɗaya. Haka su ma masu horar da su ya ce an ba su kyautar dala 50,000 da su ma idan ka mayar da kuɗin a naira ya zama naira miliyan 75 kowannensu. Turƙashi. Man Imalu ya ce wannan kyaututtuka fa duk ba su ne ababen lura ba. A ranar da shugaban ya tashi yake wannan jawabi ga mutanen ƙasa, a wannan rana ne fa aka wayi gari da labarin cewa 'yan bindiga sun yi wa mutane 35 yankan rago a garin Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Yankan rago fa jama'a. Kuma duk da haka bayan sun biya kuɗin fansa dalilin yin garkuwa da su, wanda rabonmu da jin labarin kisan gilla ta yankan rago tun lokacin da aka yi wa manoman nan 12 yankan rago a jihar Borno, wadda Garba Shehu ya ce ba su nemi izini ba ne suka fita gonakinsu. Amma abin takaici, a cewar Imalu, duk wannan jawabi na shugaban a babbar taraka tamu babu inda ya taɓo wancan batu na Zamfara domin yi wa jama'a jaje da nuna alhini. Kai ko irin wannan shirin na minti 1 na ƙarya da ake cewa one minute silence ba mu ga shugaban yayi domin nuna alhini ba. Ballantana ma a sarai iyalai da 'yan uwan waɗanda aka yi wa wancan kisan gilla za su samu wani tagomashin adalci daga gwamnati. Duk da cewa waɗannan abubuwa biyu sun faru a rana guda, ni Imalu ba wai ina cewa kada a yi murnar nasara ba ko kuma yi wa 'yan wasa kyaututtuka, amma dai ya kyautu mai girma lamba ɗaya waɗanda aka salwantar da rayuwarsu ta irin wannan mummunar hanya, a ce su ma an jibanci lamarinsu, musamman ganin cewa gazawar shugabancin ku ce ta janyo tsintar kai a wannan waƙi'a. Man Imalu ya ce idan ka manta mai girma lamba 1, bari na yi maka muraji'a dangane da ƙididdigar jinin bayan Allah da aka zubar, ko in ce rayukan da aka salwantar daga lokacin da ka hau kujerar mulki Mayun 2023 zuwa Mayun 2025. Imalu ya ce cikin shekara 2 an rasa rayuwar mutane sama da 600,000 sakamakon matsalar tsaro da kuma ɓangaren iftila'in rayuwa. Idan kuwa ka ɗauki lissafin waɗanda suka mutu a dalilin matsalar rashin tsaro kaɗai, hare-haren 'yan bindiga, Boko Haram da ISWAP, bandits da rikici tsakanin manoma da makiyaya ko kuma rikicin ƙabilanci, an kashe mutane kimanin 10,217, kamar yadda Amnesty International ta fitar da rahoto bayan cikarka shekara 2 a gadon mulki. Man Imalu ya ce duk ƙasar da mutanen cikinta suka tsinci kansu a wannan waƙi'a, to.
To kamata yayi shugaban da ke kan kujera ya sauka salin alin yayi murabus. Amma mu a tamu alƙaryar ba haka lamarin yake ba, domin da yawa daga cikin masu madafin iko ba su damu a zubar da jinin koma waye ba akan buƙatar su ta mayatar mulki, sai dai kuma suna da mantuwar cewa rabar mulkin ba tabbatacciya ba ce. Ni ma in Imalu na fayi zaton mai girma lamba ɗaya ka jijjiga kuma ka ɗauki darasi, musamman ganin yadda ka rafka tagumi a lokacin da ake shirin shigar da gawar marigayi da ka gaji buzinsa cikin kushewa. Na ɗauka cewa ka firgita da gaskata cewa watan wata rana kai ma haka za a binne ka, ashe alhinin na wucin gadi ne. A cewar Man Imalu, tun da an ce ɗan adam yana da mantuwa, ni bari in sake tuna maka jagoran babbar turakarmu. Ka dai ga yadda ta kasance ga marigayi, kuma ka ji abin da bakunan jama'a ke faɗe bayan mutuwarsa. Lissafi na shine ka aikata alheri ta yadda za ka ci gaba da rayuwa a zukatan al'umma ko da bayan mutuwarka. Kada ka bari sharrin duniya ya giggita sha'anin mulkin ka, ya zamana tun kana raye jama'a su riƙa kallon ka tamkar matacce. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.